Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana yan dara Islam, da fatan alkhairi, da fatan kowa yana nan lafiya, Allah ya saka amin su ma'amu. To yan uwana yan dara Islam, wannan yarinyar da na turo da takarda, ga nan bayanin abubuwan da ya faru a sama. To abin da yasa na fito zan muku jawabi, saboda wasu ba su iya karatun boko na Hausa ba, shi yasa zan fassara muku. Wannan yarinya da kuke gani a kwance, shekara ta 12, ubanta ya rabu da uwarta. To tsakanin ɗa da mahaifi, sai ta saci jiki ta tafi gurin uwarta, sai ta kwana 2 a gidan uwar. Sai ta ranar kwana 2 sai ta dawo gidan uban. Sai uban ya zo ya same ta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya kama zai doke ta. Mutane suka taru suka roƙe shi Allah annabi, suka ba shi haƙuri cewar ya ƙyale ta, kuma suka ce da yarinya ka ta saki. Yarinya ta ce to. Washe gari sai tafiya ya kama uwar, a sai tafiya ya kama matar uba. Sai ta ce da wannan yarinya, zan yi tafiya, amma in na fita ki ɗora abinci na rana. Yarinya ta ce to. Yarinya ya karanta 12, shi kansa girkin ma baiwa Allah ya za a yi ta girkin aila ya na babban gida ba za ta iya ba. Yarinya ta ce to. Yarinya ta tashi lokacin girki ta neman ashana, sai bata samu ashana ba da za ta kunna wuta. Sai ta tafi gurin maƙota kusa da su, sai ta je ta ce a bata ashana za ta yi girki. Subhanallahi, kafin bayan Allah nan su ɗauko ashana su bata maƙota, uba ashe ya dawo gida. Ya shigo gida bai ga yarinya ba, bai san inda ta tafi ba. Da yarinyar nan ta dawo, ta shigo ta karɓo ashana nan, tana shigowa ta tarar da uba. Ya kama zaginta da faɗa, tana ce masa ga abin da ya sa ta fita, ga inda ta fita. A'a, ya ɗau zafi, bai saurare ta ba. Kawai ya samo bulala ya talabta yarinya, ya talabta wa yarinya, tana cewa ga abin da ta tafi karɓowa, ba wani gurin ta tafi ba. Amma bai saurare ta ba, bai mata uzuri ya ji bai take ciki ba. Yake talabtar yarinya. Wannan bai masa ba, kawai sai ya wawuro shebur, shebur na ɗiban ƙasa. Kawai yana wawurowa sai ya ɗaga zai doka wa yarinya. Yarinya ya ta sa hannunta haka ta tare don ta kare kanta. Kawai da ya ɗora mata a hannun nan da kuke kallo, baiwar Allah, kuma hannun dama, sai ku ya karya hannu. Yarinya tana wayyo baba hannuna, wayyo baba hannuna. Bai kula ta ba, bai saurare ta ba, sai ya angiza ta cikin wani ɗaki, sai ya ɗauko mukulli ya kulle yarinya. Yarinya tana zaune a cikin ɗaki har kwana 3 da wannan hannu karyayye. Matar uba ran nan tana ta jin halin da ya take ciki. Ran kwana 3 ya ta buɗe mata ƙofa, sai ta ga wannan hannu na yarinya. Sai ta ce gudu gurin uwarki, fita ki tafi gurin uwarki. Yarinya sai ta fita, tana gudu tana gudu har gidan uwarta. Ta je gidan uwarta ta kai wannan hannu. Uwar da ta haifi uwarta da ƙanwar uwarta, dangin uwa gabaki ɗaya suka taru suna ta kuka. Sai aka kira mai ɗauri. Mai ɗauri da ya zo sai ya ce wannan hannun da ya kuma kwana, Allah kaɗai ya san abin da zai sami yarinyar nan, da ni ma kuma ba zan iya ɗora ta ba. Mai ɗori ya kawo abin ɗori, ya wanke hannu, ya gyara, ya ɗora wa yarinya, sai ya tafi. Bayan kwana 4 da ɗauri, sai ya zo don ya kunce ya ga ɗauri ya aka yi. Da ya zo sai ya ga naman guri yana neman ya kwakwaɓe. Naman guri ya kwakwaɓo ma, hannu yana ɗoyi yana wari. Sai mai ɗori ya ce a gaskiya shawarar da zan baku, ba zan kuma taɓa hannun yarinyar nan ba, a ɗauke ta kai ta asibiti. Uwar yarinya da kakan yarinya da ƙanwar uwar yarinya suka ɗauki yarinya sai asibiti. Suna kaiwa nan ma likita su ma ya tai masa faɗa. Ya ce da ya kuma kwana 2 wannan hannun ba za mu karɓe ta ba, sai dai a yanke shi. Likita ya wanwanke hannu, su ma suka yi ɗori irin nasu suka ajiye yarinya. Hannu yana zaune yana zaune. Bayan ko kwana 7 ne nan ma aka ce ko 4 ne, sai likita sai bayan kwana 7 sai likita ya zo ya kunce wannan ɗori da aka yi na filasta. Yana kuncewa sai tsutsotsi Hannu ya riɓe ga baki ɗaya, nama sai zartarowa yake yana faruwa. Sai likita ya ce to dole a yanke hannu kalas, in ba haka ba yarinya za ta mutu, hannu ya riɓe ga tsutsotsi. Uwar yarinya, ƙanwar uwar yarinya da kakan yarinya, ana buɗe wannan hannu zan ga uban tsutsotsi, hannu ya faɗi ƙasa. Kawai sai suka faɗi bayan Allah sumammu a ƙasa suna ta kuka. Likita ya ce dole. Amma duk da haka uwar 'yan nan sai ta tafi ta je ta nemo uban, kuma bata faɗa hukuma ba, kuma bata kai ƙararsa ba. Ta je ta nemo shi ta ce ni abin da yake so kawai ka zo ka sa hannu, za a cire wa yarinya hannu, dan idan baka sa hannu ba likita ba zai aiki ba, kuma sannan yarinya mutuwa za ta yi don hannu ya riɓe, tsutsotsi ne a jiki. Uba ya zo ya sa hannu, uwa ta ce je ka, ni dama abin da ya sa na kira ka kenan. Ya kama hanya ya tafiyarsa. Kun ga yarinya gashi nan an yanke hannu yau kwana 2 kenan a tana asibiti. An yanke mata hannu, hannu kuma na dama, kuma uban da ya haife ta yi mata sanadin wannan. Uwa ta ce ta batta da Allah, ta bar shi da Allah, Allah shi zai ɗauko wa yarinyar na hukuncinsa. To yanzu a cikin hukuncin Allah gidansa ya rushe ya zube rigim, matarsa da shauran 'ya'yan nasa duk sun ba zama sun shiga gari wurin 'yan uwansu. Kuma Allah da yanzu ya fara ganin sakayya Allah, in ji uwar wannan yarinya. Saboda haka ta ce a tura gurub gurub guri guri, tana buƙatar addu'a akan yarta, Allah ya bawa yarta lafiya, Allah ya sauƙa mata. Shi kuma uban yarinya, ayi wa yarinya addu'a Allah ya ɗaukar mata hakkinta. Ita ba za ta kai shi ƙara ko ina ba, amma ta kai shi ƙara gurin Allah. Allah sai ya biyo yarinyar nan hakkinta da kadinta. Yarinyar ta fara zama budurwa, masha Allah tabarakallah salatu annabi, shekara 12. A hina yarinyar na an mata asarar hannu kuma ta dama. Kai, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Dan girman Allah, dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza ku ringa nutsuwa, ku ringa nutsuwa. Idan kun bata da iyayen 'ya'ya kun sake su ko kuma zama ya ƙare, ina zambin 'ya'yan naku? Me ya zambin 'ya'yan naku? 'Ya'yan ku fa dole ne, dole ne uwarsu tana gida ba ta gida, hakkinsu yana wuyanku. Dole ku kula da 'ya'ya, ku kula da tarbiyyarsu, kuma duk abin da ya samu a rayuwarsu ku ringa musu uzuri, ku ringa musu uzuri saboda girman Allah. Kuma ba a raba hanta da jini. Dole ne yaro ya yi wayo kamar wanda dai shekara 12 ta nemi ganin uwarta, kuma a cikin garin uwarta take, tsakanin gidanka da gidan uwa babu nisa. Za ka ɗauki yarinyar nan ko ka sa ɗan uwanta ya raka ta in akwai ɗan uwanta namiji, ko kai ka sa ta gaba, ba sai ka je ƙofar gidan ba, kuna kusa da ƙofar gidan ka ce je ki gidan gashi nan gidan uwarki, amma ki ce ran da kika gama kwanakin ki in zaki to ta rakoki, ko kuma kanwar uwarki ko wani ko kakarki ta rakoki, kar ki to ki kaɗai, tunda ya mace ce. Yanzu irin wannan ta tafi gidan nan ta dawo a hanya tana kaiwa tana kawowa, tunda yake gurin da ɗan nisa, sun ce ba unguwa ɗaya ba ne amma dai babu nisa sosai, da kafa ta take tafi ta je ta dawo. Ka san abin da zai same ta a hanya? Yanzu mutane ba su da imani, maza kwata-kwata yanzu ba su da imani. 'Ya'yan da suka haifa ma ba sa ɗauke idonsu a kansu, barantana yadda wani ya haifa. Yarinya budurwa shekara 12 a garin wannan yawo tsakanin gidanka da gidan uwarta, ta game da wani mara imani wanda ya kwashe kansa daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama yarinyar ku ya je mata wani illa. Ko ko yanzu lokacin sai da kan nan yankan mutane a tafar mako da yarinya. Kai, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kuma mu mata wallahi tallahi mu ringa haƙuri. Ya kamata mace duk inda kika fara saka zuriya, in ba ya zama dole ba, ki daure. Ko da yake su ma maza in suka nemi su kori mace, komai kika yi wallahi tallahi na rantse da girman Allah, ko kullum kafarsu kike kamawa, kike sa harshen ki kike lashewa, Qur'ani sai ya kore ki. Dan Allah dan Annabi maza ku ringa yi matan auren ku adalci da ƴaƴanku. Dan girman Allah ku ringa yi wa zuri'ar ku adalci. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk fa abin da ya faru tsakanin macen da kuka aura da tsakanin ƴaƴan da kuka haifa, wallahi ranar gobe kiyamar Allah in Allah ya tsaida ku kun shiga uku.
To shi yanzu tun daga duniya gashi nan Allah ya so mu nuna masa gida ya ragargaje, ya rushe, aila duk ta watse, kowa ya kama gabansa. To kaɗan ma ya fara gani, alfarma Annabi da Alkur'ani, kaɗan ma ya fara gani. Wallahi tallahi, ya za ka ɗauki yarinya har ka karya ta, ta ce wayyo ka hannuna, baka duba menene yake ciki ba, kawai ka hankaɗa ta cikin ɗaki ka kulle ta kwana 3, babu ci babu sha. Har matarka ta ji tausayin yarinya ta fiddo ta, ta ce wai gudu gidan uwarki, kai kuma kana nan a cikin gidan kana kwana kana tashi. To ka kulle ta ne sai ta mutu ka buɗe ka fiddo ta ko kuwa? Hasbi Allah wa ni'mal wakil alaiku wallahi.